أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم العظيم. أما بعد، ni sunana Ahmadu Tijjani, ɗan Sheikh Malam Buba da yake Nufa bayan Bata. Ina miƙa ta'aziyya wa 'yan uwana musulmai ga baki ɗaya na duniya bisa wannan babban rashi da muka yi, da kuma 'ya'ya na ciki na Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Mu kuma madadin da muka samu tare da shi, Allah ya amfane mu da shi. Wannan babban rashi aka yi wa duniya, ba wa Bauchi ne kaɗai ko wa Najeriya ba, wa duniya ne gabaki ɗaya aka yi wannan rashi. Muna fata Allah Ubangiji ya gafarta masa ayyukansa da ya na alkhairi duka, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Domin a rayuwarsa abin da ya yi, yaɗa addinin Musulunci ne kawai abin da ya yi, ya ga ɗarikan Tijjaniya. Wanda ya ji abin da yake faɗa ya amfani da shi. Muna fata Allah ya amfane mu da madadin da ya bamu, alhurman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara masa kusaci da manzon Allah. Allah kusata shi da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, idan Allah shi tabbata gare su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sheikh. To, alhamdulillah, da na tsinci kaina, wato akwai wani abin da ya faru ma a Dass. Na yi sammako na tafi, bayan na zo nan na tabbatar da rasuwa. Na yi sammako na tafi, sai Malam Yahaya ya buga min waya, maza ana jira na, maganan tonon rami. Kamar in tashi sama ne nake ji a lokacin. Mota tafiyar da take yi, ina jin tafiyan da take ni bai gamsar da ni ba, haƙuri dai na yi. To alhamdulillah, na samu kaina a cikin tonon rami na babban wannan waliyin Allah, masoyin manzon Allah, masoyin Shehu Tijjani, masoyin Shehu Ibrahim. Na gode wa Allah, Allah Ubangiji ya ba mu albarkacinsa. Assalamu alaikum.
Yake duhu da baƙin ciki a zuciyoyinmu cikin almajirai da yaran shehi ya ƙaru. Amma muna roƙon Allah ya kama mana, ya yaye mana. Allah ya kiyaye mana imaninmu da addininmu. Allah ya kiyaye mana mutuncinmu. Kuma Allah ya sa mu zauna lafiya. Babu shakka tarihin wannan wuri a matsayin rauda na Maulana Sheikh ya taso ne a ranar 5 ga watan 12, 2005, a ranar Talata. A ranar da bayan sallar asuba, Shehu ya umarci malamai guda biyu da ɗan rakiyarsu, wato Malam Aliyu Muhammad, shugaban markazi, da kuma Alaramma Ahmad Muhammad Modibo, shugaban tsangaya, da rakiyan Malam Rabi'u Khalid, cewa su je gida inda nake. Shehi ya ce su je su ɗauke ni, su gaya mini in je in ɗauko masa Hadi, wato in ɗauko masa gawan Yaya Hadi da Dr. Hadi daga mortuary na Teaching Hospital da ke nan Bauchi a wannan rana. Sun gaya mini, mun tafi, mun zo da Yaya Hadi nan gida, kuma na ajiye shi a inda zan ajiye shi, inda ya kamata. Na hau sama yadda da gidan yake, gidan shehi akan bene ne. Na hau na samu shehi, na ce mun iso. Kun iso baba? Na ce mun iso. To yanzu ina za mu sa Hadi? Shehi ya tambaye ni haka. Na ce akaram kallah, a nan gidan. A nan gidan? Na ce a ina? Saboda shehi, yadda na faɗa, uba ne, malami, kuma murabbi. To yadda ya tarbiyance mu, ya tarbiyance mu ne akan mu gaya masa gaskiya. Kuma in ya tambaye mu shawara, mu ba da shawari. Yake ci yana cewa, "Baba, kai yaro ne yanzu, shekarunka ba su wuce sha kaza ba, kar ka yadda ran da zan ce me shawari ka ce mun sai yadda na gani, ku ba ni shawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana cikin sahabbansa akwai yara, ku ba ni shawari." Tambaye ni ina za mu sa Hadi, na ce a nan gidan. A nan gidan? Na ce. A ina? Na ce a makarantar yara. Ya shiru ɗan da ke kai kaɗan, sai ce to bismillah mu je. Sai muka sauko daga saman bene, wanda makarantar yaran cikin gida ne, a nan cikin gidan, a lokacin nan ne cikin gidan. Wannan makaranta tana yamma da masallaci, tsohon masallaci shi. Ka sauko muka shigo, shi ya tsaya jikin window da ke ɓangaren gabas. Na tsaya a gabansa, ya ce mun, "Baba, ka tako daga inda kake zuwa nan, Ya kai saɓi nawa, wato mita nawa? Na taka ta gefe, na ce ya kai mita 3 ko da rabi. Sai mini ishara da carbin da ke hannunsa, ya ce, "Baba, in na riga ku, ku sa ni a nan, shi kuma Hadi ku sa shi a inda kake tsaye." To daga nan ne tarihin wannan wuri dangane da wasiyan shehi ya faru. Kuma Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya ƙara masa daraja. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya gode wa shehi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode masa.
A nan muna kallon wasu kaburbura. Menene tarihin wa'innan kabarbari?
To a nan waɗannan kaburbura da suke nan, kaburbura ne guda huɗu wanda aka yi su. Sai ya ce ga yadda za a yi bayan ya tambaya in akwai wuri. Kabari na farko dai daga nan gabas shine kabarin Ya Hadi, wanda abin da ya faru ya faru, ya jawo kuma tarihin wannan waje. Kabari da ke biye da shi shine kabarin Malam Ahmad. Shi ma bayan wafatin Ya Hadi shekara ɗaya ta biyu, shi ma ya accident nan a hanyar Gombe kusa da mararraban Jitar, ya yi kusa da Bauchi, sun fito Gombe za su dawo gida, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. To shi ya tambaye ni akwai wuri, na ce akwai, akwai wuri yamma da Ya Hadi. Ya ce to mu sa shi a wurin. Kabarin da ke biye na uku da na huɗu, kanwar Dr. Hadi Ya Hadi ne, Hajiya Aisha, wacce muke cewa Hajiya Yalwa. Ita ma ta fito daga Adamawa inda take aure, ta yi kusa da can, ita ma suka yi accident, Allah ya karɓi rayuwarta. Kuma shehi yana Katsina ita rasuwarta, muna magana a waya, an na ce masa muna roƙo akwai sauran wuri ta yamma ko za a sa Yalwa a wurin, ya ce a duba in ba za a tsare mun wurina ba. To aka duba wannan wuri, ya zama ba za a iya tsare wurin da yake farko daga gabas ba. Har ita da jaririyarta muka sa su, su ne yanzu kaburbura guda huɗu. Yau kuma Allah ya kaddara ga mai wurin ya zo. Allah ya ƙara masa daraja. Wannan shine tarihin wannan wuri a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullah. Masha.
Masu kallo da ziyartar mu, kun ji bayani daga shi Malam Baba, wanda aka fi sani da Baba Brother, wanda yana cikin wa'inda a Sheikh Tahir Usman Bauchi ya musu wasicci da cewa lallai ya kasance gabar da babban ɗansa, wato Dr. Hadi. Kuma a wannan rana, kamar yadda ake gani, ana cika wannan umarni na tonon kabarin Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, makwancinsa na ƙarshe a wannan gida na duniya. Shirye-shirye da komai ya kammala, masu tono suna kai, ana kuma sharan abin da ya saura daga ƙasa zuwa gobe in Allah ya kai mu. Allah ya ji ƙan Sheikh Tahir Usman Bauchi, ya ba mu haƙurin jure wannan rashi. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwa, an dai gani, wannan shine kabarin Sheikh Tahir Usman Bauchi da ake sa ran Allah ya kai mu gobe za a rufe shi. Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya ba da haƙurin juriya. Allah Baba, mun gode.